Na wato Minhajul Muslim, za mu tashi shafi na 203, inda yake cewa almadatu thalithata ashara, wato madda ta 13, fi salatil kusuf, game da sallan kisfewar wata ko kisfewar rana. Kamar yadda shi yake cewa shine wato tafi Allah ya tafiyar da hasken ɗaya daga cikin masu hasken nan biyu, wato rana ko wata, ko kuma Allah ya tafiyar da wani ɓangare na hasken su baki ɗaya. To idan an samu haka, Allah yana yi ne domin yin gargaɗi ga bayin shi. To idan an samu haka, akwai abin da aka tanada na sallah. Annabi ya kasance da duk abin da ya razana shi, yakan yi garaje wajen yin sallah da kuma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki. To hukmuha, sai hukuncin ita wannan sallah, wa waqtuha, da kuma lokacin da ake yin wannan sallah. Yace salatul kusuf, ita sallan kisfewa, sunnatun mu'akkada, sunna ce abin ƙarfafawa addini, fi haƙƙin rijali wan nisa, haƙƙin wato maza da mata baki ɗaya, sunna ce mai ƙarfi. Amara biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi umarni da a yi ta, bi kaulihi, da cewar shi: inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah, ce rana da wata ayoyi biyu ne daga cikin ayoyin Allah na halitta. La yakhsifani li mauti ahad, ba sa kisfewa, hasken su baya tafiya domin mutuwar wani, wala li hayati, haka nan hasken su baya tafiya domin rayuwar wani. Fa idza ra'aytum zalika, amma da zaran kun ga haka, fa sallu, to ku yi sallah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin yana cikin wato Aljami'u Sahih, shine Sahih Bukhari. Wa fa'alaha ka salatil idaini kuma, ko kuma wa fi'luha ka salatil idaini, irin yanda ake yin ta kamar sallan idojin nan ne guda biyu, ma'ana kenan lokacin hantsi. In gane ai ko? To sai dai mana yake abin da yake ya kamata da a fahimta, akwai bambanci tsakanin sallolin, domin sallan idi, misalin sallan kiswewar rana, kaga ana yin ruku'u biyu ne, amma sallan idi ba ruku'u biyu ake yi ba. Mun fahimta ko? To shine inda suke da bambanci tsakanin sallan kisfewar rana da kuma sallan idi. Yake cewa wa waqtuha min zuhuril kusufi fi ahadin nayyaraini, sannan kuma lokacin da ya kamata a yi wannan sallan, a lokacin da kisfewar ta bayyana, kisfewar daga ɗaya daga cikin ɓangarorin masu hasken biyu, a sanda kisfewar ta ya bayyana, to nan take za a yi wannan sallah, ko sanda kisfewar rana ta bayyana, to a nan take za a yi sallan ba tare da jinkiri ba. Ashamsi awul qamar, ranan ko watan, ila tajalli, har zai zuwa lokacin da wato wannan kisfewan ya gushe, hasken ya bayyana. Wa in waqa al-kusuf fi akhirin nahar, amma idan kisfewa ya auku a ƙarshen yini, haifu tukrahu nafila, ta inda ake kyamar yin nafila, karahatan shadida, kyama mai tsanani, ustubdila bis salati dhikrullahi, maimakon yin sallah to sai a lokacin sai a yi zikiri, sai a tanaji zikiri, wanda ya dama duk zikiri yana yin nuni game da girman Allah, wal istighfar, da kuma neman gafaran Allah, wat tadarru, da kuma kaskantar da kai, wad du'a, da kuma addu'a. Wannan idan ya zamanto an samu kisfewar rana amma a ƙarshen yini, irin lokacin da yake ana ƙyamatar a yi sallar nafila, ƙyama mai tsanani, to maimakon haka sai a canza a yi zikiri, a yi istighfari, a ƙasƙantar da kai da Allah da kuma addu'a. Sai ma yustahabbu fi'luhu fil kusuf, abinda ake so a aikata a yayin da aka samu kisfewar rana ko kisfewar wata. Yustahabbu al-iktharu min adh-dhikr, ana son yawaita zikiri, wa takbir, da kuma yawaita cewa Allahu akbar, wal istighfar, da yawaita istighfari, wa du'a, Da yawaita addu'a, wa sadaqa, da kuma yawaita ba da sadaka ga wanda ke da halin ya bayar, wal itqi, a kuma lokacin da wato idan ya zamanto ya halatta musulmi suna su mallaki bayi kamar yadda ya tabbata a baya, to nan ma kuma da 'yan tabawa, wal birri, da kuma yaɗa alheri cikin mutane, wasila, da kuma sadar da zumunci a tsakanin 'yan uwa, a tsakanin 'ya'ya da iyaye, a tsakanin masoya juna. Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah ya ce: inna shamsa wal qamara ayatan min ayatillah, rana da wata ayoyi ne biyu daga cikin ayoyin Allah na halitta. La yakhsifani li mauti ahad, hasken su bai tafiya dan saboda wani ya mutu, wala li hayatihi, ko dan saboda an haifi wani. Fa idza ra'aytum zalika, idan kun ga kisfewar rana ko na wata, fad'u Allah, ku roki Allah, wa kabbiru, ku ta yawaita yin kabbara, wa tasaddaqu, kuma ku ba da sadaka, wa sallu, kuma ku yi sallah. Manzon Allah ya ce ku yi sallah. Mun fahimta ko? Wannan hadisin shi ma na cikin Bukhari. Sai ya ce kaifiyatu, yanda ake yi din, wato yanda za a yi sallan. Kaifiyatu salatul kusuf, yanda za a yi sallan kisfewa. An yajtami an nasu fil masjidi, mutane za su haɗu a masallaci. Kowa dama an sani in an samu wannan matsalar sallah ake yi, bila azanin, amma ba wai kiran sallah za a yi har su taho ba. Dama kowa ya sani in an samu kawai a nufi masallaci. Wala iqamatin, ko ba za a yi tada iqama ba, kawai kamar yadda ake yin nafila, ko kwatanta da ci kamar yadda muke yin nafila a lokacin tarawih da Ramadan. Wala ba babu laifi an yunada laha bi lafzin, da ayye kuwa a sanar da mutane ta hanyar furta as-salatu jami'a, sallah dai ta haɗu. Wa yusalli bihimul Imam, shi liman zai yi musu sallah. Ma'ana kenan kowa zai yi sallah yana mai koyi da liman. Kuma sallar da liman zai yi raka'atai ne, rakoyi biyu zai yi. Fi kulli raka'atin ruku'ani wa qiyamani, a kowace raka'a daga cikin rako'i biyun nan za a yi tsayuwa biyu kuma za a yi ruku'i biyu, wato kowace raka'a ruku'un ta so biyu za a yi. Mun fahimta ai ko? Idan an tsaya an gama karatu, sai ya tafi ruku'u. Idan ya gama ruku'u, sai ya miƙe, sai a ci gaba da karatu, sai a sake yin ruku'u. In an gama, sai ya miƙe, sannan ne sai ya tafi sujjada. Shi yasa fi kulli rak'atin ruku'ani wa qiyamani, a kowace raka'a ruku'i biyu za a yi kuma tsayuwa biyu za a yi, ma tatwili, tare da tsawaitawa, li kulli min alqira'ati, ga kowanne daga cikin karatu, war ruku'a, da kuma sujjada, wanda ruku'i kai, wa sujud, da sujjada. Za a tsawaita. A raka farko da zai fara tsayuwan farko, sai ya karanta Fatiha, ya karanta Suratul Baqara. Idan ya gama, sai a tafi ruku'i. Ruku'in ma ya kai kusan tsayuwar. Mun fahimta ko? Idan ya gama tsawaita ruku'in, sai ya sake miƙewa. Idan ya sake miƙewa, ba sai ya sake nanata karatun Fatiha ba, sai kuma ya sake karatu, ya karanta Surata Ali Imran. In ya tashi sujjada, ruku'i, shi ma ruku'in yayi kaman daidai kusan tsawon karatun Surata Ali Imran. Idan ya ɗago daga ruku'i, sai kuma ya wuce sujjada. In ya gama sujjadan guda biyu, sai ya tafi raka'a ta biyu, sai ya in bayan ya karanta Fatiha, ya karanta Suratul Nisa'i. Idan ya yi ruku'i, bayan ya ɗago, ya karanta Suratul Ma'ida. Idan ya gama, sai ya tafi ruku'i na biyu. Bayan ya ɗago, sai ya tafi sujjada. Sannan kuma bayan ƙari tahiya, sai yin sallama. To shi yasa sai dai nan malam bai kawo haka ba, amma duk wannan yana daga cikin abin da muka karanta a cikin, mun sani a littafan fikihu na Malikiya. Wannan bayanin da yana nan ciki, ko madogararsu daga hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ma'a tatwilin li kulli min alqira'ati war ruku'i was sujud. Abinda kawai malam ya bayani kenan, ya ce amma a yanayin yadda za a yi sallan, za a tsawaita tsayuwa wajen karatu, shine kamar yadda aka ji na yi bayani.
Ruku, za kuma tsawaita ruku'i shi ma, kamar yadda aka ji na yi bayani, na ce yayi kusa da tsayuwar karatun da aka yi. Wasu sujud, haka nan shi ma sujjada da a tsawaita ta. Mun fahimta ai ko? Amma wannan na san za a yi, za ga mutane kaɗan za ka gani mutanen da za su, saboda dama mutanenmu ba sa son tsawaita sallah. Mun fahimta ai ko? Sanda muke Misira muna limanci, mu muke cewa yayi tsawo a rage, suna cewa a'a. Ko tafiyan da na yi 2023, masallacin da na saba limanci, sai suka ce min, to yau ga daga inda za mu tashi, kuma muna so a raka'a farko karanta daga wuri kaza zuwa wuri kaza, a raka'a ta biyu karanta wuri kaza zuwa wuri kaza. In mun haɗa gaba ɗaya sai na ga rabin izu za a yi, sai na ce yayi yawa. Suka ce a'a, ai haka kowa da kowa. Mun fahimta ko? Kasan su ba matsala, an mutum ba zai iya tsayuwa ba sai a sami kujera, wanda yake da matsala ba zai iya tsayuwa ba sai zauna kujera. Amma mu nan koya aka tsawaita sai rigima. Allah madaukin sarki ya kare. To shi yasa sai yake cewa bacin nan kuma wa idan ta kusuf, amma idan kusufin ya ƙare, ma'ana in ranan in hasken ya bayyana asna salati, a tsakiyar sallah, falahum an yutimmuha, sun samu su cika sallan ala hay'atin nafilatil adiyya, akan yadda aka saba yin nafilfili na yau da kullum. In dai har ranan ta washe, to ba sai sun yi wannan ba, sai kawai su cika, sai kawai su ci gaba da yin sallan su ƙarasa a yanayin yadda muke yin nafila, ba tare da yin tsayuwa biyu ba, ba tare da yin ruku'i biyu ba, ba tare da kuma tsawaitawa kaman haka ba. Abin da yake faɗi kenan. Walaysa fi salatil kusufi khutbatun masnuna, amma fa ba a huɗu ba wanda za a ce an same ta a sunna a sallan idi, babu. Wa innama lil Imam, sai dai liman ya samu dama an yudhakkira nas, da ya tunatar da mutane, wa ya'idhuhum, ya kuma yi mutane wa'azi, in sha, in ya so. Wa huwa hasanun, abu ne mai kyau in yi hakan, amma shi ma in ya so yayi. Bi qawli Aisha radiyallahu anha, saboda faɗa Aisha Allah ya da ita, khasafat shamsu fi hayati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, rana ta kisfe a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila almasjid, manzon Allah ya fito ya zo masallaci. Fa qama, ya miƙe, fa kabbara, ya yi kabbara, wa saffa nasu wara'ahu, mutane suka yi sahu a bayan shi. Fa qatara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qira'atan tawila, manzon Allah ya buɗe karatu, ya fara karatu, karatu mai tsawo. Thumma kabbara, sannan yayi kabbara. Faraka, sannan yayi ruku'i, ruku'an tawilan, amma ba irin ruku'un da aka saba ba, sai yayi ruku'i mai tsawo. Huwa adna min alqira'ati al-ula, wanda wannan ruku'in ya kusan kaiwa karatun da yayi a tsayuwa farko. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan ya dago kanshi daga ruku'i. Faqala, sai ya ce, sami Allahu liman hamida, ya ce Allah ya ji wanda ya yi yabo a gare shi ko wanda ya yi godiya a gare shi. Rabbana, ya Ubangijinmu, walakal hamdu, godiya a gare ka take. Haka yayi. Sun maƙama, sannan kuma sai manzon Allah ya ci gaba da tsayuwan. Faqtara qira'atan tawila, nan ma faqtara qira'atan tawila, sai ya buɗe karatu, karatu mai tsawo. Hiya adna min alqira'ati alula, amma bata kai wannan karatun, bai kai karatun farko tsawo ba. Bayan ya kare karatun, sun makabbara, sai ya kabbara. Faraka, ya tafi ruku'i, ruku'an, amma ruku'in da yake huwa adna min ruku'il awwal, bai kai ruku'in farko tsawo ba. Sun maƙala, sannan sai ya ce bayan ya ƙare ruku'in, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu. Sannan sun masajada, sai ya tafi sujjada. Thumma fa'ala fi rak'ati al-ukhra mithla dhalika, sannan irin abin da yayi a raka'a farko haka yayi a raka'a ta biyun, hatta stakmala arba'a raka'atin, har sai da ya gama wato ruku'i huɗu. Mun gane ai ko? Abin da yake nufi da arba'a raka'atin ɗin nan, yana nufin ruku'i huɗu, har sai da ya cika ruku'i huɗu. Arba'a raka'atin ɗin nan ba raka'a huɗu ake nufi ba, a'a, ruku'i ne huɗu. Shi yasa sai aka sa a cikin baka ruku'atin, ruku'in nan guda huɗu. Mun fahimta ai ko? Yawwa. Wa arba'a sajadatin, da sujjadan nan su ma guda huɗu. Dama sujjada a kowace raka'a biyu ne ko?
Kaga a raka'a biyu an samu huɗu, amma ruku'i a kowane raka'a yanda aka saba ɗaya ne. To amma a irin wannan sallan biyu ne, to sai zamanto cewa ya cika ruku'in nan guda huɗu, haka nan ma ya cika sujadan nan guda huɗu. Wanjalati shamsu, nan da nan Allah sai ya karɓa, dama shine mai karɓa, shine mai iyawa, sai ranan ta washe. Qabla an yansarifa, tun kafin ya juyo ya gama sallan. Sun maƙama, sannan sai manzon Allah ya miƙe. Fa khataba an-nas, sai ma mutane huɗu ba, ma'ana yi musu wa'azi. Fa asna ala Allah bima huwa ahluhu, sai yayi yabo, yayi washi, ya koda Allah da abin da Allah ya ce shine ya cancanci haka. Sun maƙala, sannan sai ya ce inna shamsa wal qamar, rana dai da wata, ayatani min ayatillah, ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. La yakhsifani li mauti ahad, ba sa kisfewa domin mutuwar wani, wala li hayati, ko domin haihuwar wani. Fa idza ra'aytumuha, idan kun ga hakan, fa idza ra'aytumuhuma, idan kun ga kisfewar rana ko kisfewar wata, fafza'u lis-sala, to ku zabura wato wajen yin sallah. Wannan shine abin da ya faɗi mai tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Mun fahimta ko? Wannan hadisin yana cikin wato Muslim. Mun fahimta ko? Amma ga mafiya yawancin ruwayoyin bai ce fa idza ra'aytumuha ba, ai fa idza ra'aytumuha zuwa da shi da sigan abu ɗaya a sauran duka ruwayoyin. Sai khusuf, wannan kisfewar rana kenan muka yi bayani. Sai khusuful qamar, kisfewar wata. Yace as-salatu fi khusufil qamar, sallah wajen kisfewan wata. Mun gane ai ko? Idan kisfewar rana ne ana amfani da kafun, idan kisfewar wata ne ana amfani da kha'un. Shi yasa nan muka ga ya ce ya bambanta wannan din. Yace as-salatu fi khusufil qamar, sallah wajen kisfewan wata, ka salati fi kusufi shamsi, kamar sallah ne wajen kisfewar rana. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, domin manzon Allah ya ce idza ra'aytumuha fafza'u lis-salah, idan kun ga kisfewan to ku zabura wajen yin sallah. Ghaira anna ba'd ahli ilmi, sai dai wasu daga cikin ma'abuta ilimi, ra'au, sun ga anna salata khusufil qamari, sallan kisfewar wata, ka irin nawafili, daidai yake kamar sauran nafilfili. Tusalla afradan, kowa zai yi daidai, fil buyuti, a gidaje wanda za su yi a gidan, ka ai jam'i, kowa ya yi shi kadai. Wal masajidi, haka nan wanda ke masallaci kowa ya yi shi ɗaya. Fala yujma'u fiha, ba za a yi jami'a cikin ta ba. Wannan kuma akan shi ne malaman fiqh suka yi bayani a littafan da muke karantawa na mazhaba. Wa zalika, dalilin haka, li'annahu lam yathbut, domin bai tabbata ba, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jama'an nasa fiha, bai tabbata a kisfe wata manzon Allah ya tara mutane an yi sallan ba. To amma tunda dai ya ce da zaran an samu kisfewan wata ko kisfewar rana da ayi sallah, to shi yasa shi za a yi sallan, amma abin da ya fi kada a tara mutane, kowa ya yi shi kadai. Kama fa'ala fi kusufi shamsi, kamar yadda ya a kisfewar rana. A kisfewar rana ya tara jama'a, amma a kisfewar wata bai tara jama'a ba. To sai mu yi kamar yadda ya yi. Haza, wannan kenan. Wal amru wasi'un, amma al'amarin da yana da yalwa. Faman sha'a jama'a, wanda ya so zai iya tara, kamar a gida ka tara kai sallah tare da iyalinka, amma ba za a yi ruku'i biyu ba, ba za kuma a yi tsayuwa biyu ba. Ita ana yin ta ne kaman wato sauran salloli. Wa man sha'a salla munfaridan, wanda kuma ya so ya yi sallah shi kadai. Idil matlub, domin abun nema, an yafzi al muslimuna lis musulmi su zabura wurin sallah, wa du'a, da kuma yin addu'a, rijalan maza, wa nisa'an da mata, liyakshifa Allahu ma bihim, dan Allah ya yaye musu abin da ya sauka a kansu. To dama mun kai nan yayi daidai da wurin tsayawa, za mu tsaya a nan. Da fatan abin da muka karanta shi dai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah yafiya, muna roƙon shi kuma da ya ƙara mana ilimi mai amfani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.